Samu a ƙafa mu gaishe ka, saboda duk wanda ke wannan wuri, Your Excellency, mutane ne waɗanda suka zo daga Zamfara. A da mun shirya zuwa nan jiya, amma Allah cikin iyawar shi sai ya kaddari muka yi wani babban rashi a wannan jiha tamu. Shine Alhaji Tukur Mai Bulo, wanda Allah ya ma rasuwa jiya, wanda ya sa aka ɗaga wannan tafiya ko kuma wannan saduwa da kai a wannan rana ta yau ta Laraba, maimakon a jiya Talata da aka shirya. Mai girma gwamna, kamar yadda za ka iya gani, dattibai ne daga wannan jiha suka zo su gaishe ka, kuma mafi yawancinsu ka san su, kuma sun assasa wannan ƙungiya saboda fatan alheri da suke maka. Ko bayan duba ka da muka zo mu yi maka hoho na wannan matsala da ta samu, kuma mun zo domin mu ƙara jaddada addu'ar mu zuwa gare ka na Allah ya biya maka da buƙatocinka na alheri ga abin da ka samu gaba. Don haka, ba tare da wani ɓata lokaci ba, wannan ƙungiya tana ƙarƙashin jagorancin mai girma Shatiman Nahuci Alhaji Ibrahim.
Dattawan da yaƙi suke, su yaƙi su kafa gari, tun yana gida ɗaya ya kai biyu, ya kai biyar, har Allah ya faɗaɗa gari. Mai girma gwamna, muna ma fata ta alhairi. Allah ya sa ka zama sanadin gyara mana jihar Zamfara halin da muke ciki. Mu zan ya zan muna kwana da ido biyu. Mai girma gwamna, tsoho kuma ba tsoho kake ba. Babu wani ɗan Najeriya da aka talla ga social media in kana karanta ko ga jarida ko ga talabijin, kuma kowane irin station. Ille ita hasada gida, abin ya faru daga malanta ana hasada, sarauta ana hasada, siyasa ma ana hasada. To kowa ya san abokin tiyata. Mai girma gwamna, kada Allah ya sa ba kai za a ba ba. Allah ya sa a baka. In ba a baka ba, Najeriya ta shiga wani yanayi, Allah kai muna magani. Saboda haka, mai girma gwamna, kar ka damu da irin waɗanda mutane za su zo, ko za mu rubu 500 haka, different state, different state. To kar ka sa damuwa. Wallahi ana yabon ka. Kuma kamar yadda na ce, sympathy na Allah da na mutane ne ya same ka. Abin da kai mana karba mu da talaucin hanya, talaucin asibiti, talaucin makarantu, wannan sympathy na Allah shi ya same ka. Muna fata Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare ka, kuma Allah ya baka lahiya, sannan Allah ya baka hankuri da al'umma. Wannan ka saba. Zan yi wani ɗan lokaci kaɗan. Mai girma gwamna, ka yi gwamnati, ni shaida ne, kuma shekarar mu 20 tare da kai. Babu ɗan da ya zanna gidan yari. In ko akwai shi, sai shi ya ɗan da kai ne. Mai girma gwamna, baka ɗaukar tsegumi, ina tare da kai, mun zanna mun yi awa 3, 4, 5 muna mutu, wallahi baka ɗaukar tsegumi. Allah ya tsare ka ga giba, ni ban san ana giba ba. Sannan duk wanda ka jaya da kai, da Allah ya ka jaya, ba da kai ka jaya ba. Ba mu, ba kai ba, ko mu wahala ne ka ce ka jaya da mu politically za a je kuri'a. Kai ka san ka riga rana haɗuwa. Kuma Zamfara State, kiɗin ganga da laushe bai da wahala, duk halin da muka samu kanmu. Allah ya kare ka, wannan abin da ya kawo mu, Allah ya hore maka.
A da wannan jawabi na shugaban wannan ƙungiya ta 'yan kishin Zamfara, masoya mai girma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, za mu gayyato mataimakin shugaba, kuma shi ne mutum na ƙarshe da zai yi jawabi a cikin wannan tafiya tamu.
Shi ne Alhaji Musa Zubairu Nasara Mai Layi, wanda shi ma zai ɗan samu abu ɗaya ko biyu ya faɗi kamin mu. Yalla bai dawo da
Ɗan Maliki.
Yalla bai.
Chief. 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 That's it. Dala ba mu takardun nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
Ya mai.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Talatan Mafara, sauran iyaye waɗanda Allah ya ba iko na kawo wannan ziyara ta dubiya, irin su Dattijo Salihu Mai Buhugumi, da kuma shi shugaban wannan ƙungiya Alhaji Ibrahim na Bature na Huce, da sauran masu wa wannan ƙungiya fata alheri, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Duk abin da zan faɗa, mai girma shugabana ya riga ya faɗa, ya kambame komi daga cikin dalilin da ya samu ka zo nan, kuma shi mai gabatarwa MC ya riga ya yi bayani. Your Excellency, mun zo ne mu duba ka kamar yadda sauran 'ya'yan Najeriya baki ɗaya daga ko'ina suke zuwa, muna gani a social media suna duba ka, suna tausayawa da wannan ibtila'i na targaɗen ƙafa da ya same ka. Wannan shi an makasudin zuwa muka mai da ya gabata. Bayanin da zan yi wa Excellency, ina son in tabbatar maka wannan al'umma da wannan ƙungiya kacokan don ka take. Mun san ba takarar gwamna za ka yi ba, ka an wuce wannan layi. Amma muna son mu jaddada maka cewa wannan ƙungiya gaba ɗai kai ta kai ba ta kowa, kai ta ka dubi duk inda ka ce gabas can a gabas. Kuma ina son in tabbatar maka cewa wannan ƙungiya tana da ƙarfi ƙwarai, don duk cikin ƙarshen wata sai mun zauna mun tattauna mi a daidai a ba da shawara, mi a daidai a yi. Matasa suna jin ƙarfi in sun gane mu irin mu masu shekara 50 da wani abu, abun da ya sama, muna tare da kai, muna ƙara musu ƙarfi. Daga kowace local government mutane sun zo, kuma mutane an ta damuwa har faɗa an yi a kan ni sai na zo, tun daga maganan mutum 10 su zo ya koma mutum 20, da mutum 20 ya koma 30. Aka roƙi mai girma shi uban wannan ƙungiya Alhaji Salihu Mai Buhu cewa tahiya ce ta ƙauna, ba a ɗaukar nauyin kowa, za a do a duba jagora ne. Shi yasa kaga wannan ƙungiya an zo sama da mutum 100. Your Excellency, sai kai haƙuri, ba haka muka so ba, yanayin siyasa ne, kana yi da kowa, kuma wanda duk yana yin ka, ka buɗa mai huska a yi shi. Your Excellency, shi ya kawo mu, mu tabbatar maka Allah shi baka lafiya. Abunda kake nema na shugabanci mun san insha Allah zai zama alheri idan Allah ya tabbatar da kai. Kuma za mu koma gida, mu can muke gida zaune, sai dai lokaci lokaci mu ɗan shigo Abuja, amma yawancinmu duk mazauna Zamfara ne cikinta, kuma za mu zauna ciki muna sauraren ina kace a bi, ina kace a hanya, shi za mu bi insha Allah. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya.
Darakta.
Akwai saƙon wata takarda, akwai wasu shawarwari da muka rubuta. Idan Your Excellency ya samu dama zai duba su a tsanake. Shawara ce guda cikin cokan, in ya ba da izini sai mu aiwatar da ita a ƙarƙashin farfajiyar wannan ƙungiya.
Da wannan jawabi wanda mataimakin, Allah saurara, mataimakin shugaban wannan ƙungiya Alhaji Musa Zubairu ya yi, kuma an ɗan ja hankali na aka ce da Allah in faɗa. A nan tare da mu akwai Siyasa Rigar 'Yanci, akwai ma'aji ma'aji daga ƙananan hukumomi guda 14, akwai ƙungiyar Ittihad da kuma Group 20, G20 Group da kuma Charlie da na gan su nan guda 14 na ƙananan hukumomi. A ran kai duk sun zo nan domin su yi maka jaje na wannan Jarabta da aka samu. A don haka ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Ni ce waye waje na mata ne.
To akwai kuma ƙungiyar special advisors. To duk muna muku maraba da zuwa a wannan gida mai albarka. A da wannan za mu gayyato mai girma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar domin ya samu abin da ya ce ga ɗimbin jama'ar da suka hallara a nan domin su jajanta masa.
Girma da arziki da bajinta, kyauta da hankulin jama'a ba a yi wanda aka mace ba Mafara. Yan cikin garin suka shaida man, shi ka baka gobe ya baka ka koma gare shi jibi ya ƙara ma.
A saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A saurara.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga farko zan fara da gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya baku wannan iko, duk da dai akwai abin da Turawa ke ce ma higher risk ga yanayin da ake ciki, wanda dukkan mun sani ba sai an yi bayani ba, amma dai an ka yi tattaki har zuwa inda ake, kuma Allah ya kawo ku lafiya. So ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da ku gida lafiya. Na biyu, ina gode muku ƙwarai da gaske bisa ga wannan ziyara da aka kawo ta dubiya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku ladar da a cikin wannan aiki. Na uku, wannan matsayi da aka ɗauka, to mu sani ba wai matsayi ne wanda an namu ba. Duk wanda a shekara 50, na san akwai 'yan 70 a cikinmu, akwai waɗanda aka gaba da haka. Mu san cewa ɗauri ne muke ma jihanmu. Kuma na tabbata abin da muke ba don mahi yawan kawunan mu ba, sai dai don makomar jiha a nan gaban Allah ya yarda. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki wannan haɗin kai Allah ya bar mana shi kuma ya kai mu zuwa ga nasara. Addu'o'in da aka yi, shugabanci na jam'iyya na ƙasa, kamar yadda kuka sani, babban ni'ima da Allah ya mana shine musulunci, kuma ya mana imani, kuma muka shaida cewa shi jagoranci Allah ke ba da shi kuma lokacin da so ga wanda ya so. Kuma muna fata, kamar yadda shugaba ya bayani, cewa wannan idan Allah ya ba da wannan dama, to da yardar Ubangiji za ta zama ma jam'iyyar APC alkhairi da al'ummar Najeriya in Allah ya yarda. Wannan ko shakka ba mai. Kuma muna kyautata zato wurin Ubangiji zai yi haka, domin Allah yana son bayansa. Yanayi da ake ciki a gida, don Allah mu ƙara haƙuri ko mu kai zuciya nesa. A jihar mu ta Zamfara, ba na shakka cewa kashi 99.9 dukkan musulmi ne. Sannan kuma Allah ya yalwanta mana ilimi daban-daban. To kuma muna da tabbaci na rayuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya rayu kafin manzanci da abin da ya faru bayan manzanci. So duk muna da wannan ilimin. Saboda haka inda muke a ciki yanzu, muna a cikin jarrabawa wadda in mun yi haƙuri, to ba shakka za su zama tarihi insha Allah. Saboda haka ina kira gare ku mu ƙara haƙuri, mu yi juriya, mu kau da kai ga tsokana. Duk wanda ya tsokane mu, mu kau da kai, mu ɗauke shi aikin jahilci. Sannan mu ci gaba da abin da kuma Allah zai kai mu ga insha Allah. Kamar yadda muka sani, ba wai kasawa muka yi ba, jaraba ta same mu, a'a, mun yi ƙoƙarin da duk mai ƙoƙari ka yi. Kuma wannan ƙoƙari yana cikin littafin Tarihi na duniya a ce kun shiga gwagwarmaya, an yi wannan kai kawo, an kawo muku searchlight ta adawa gabar da yamma, dama da hagu. Saboda wata ma ni ban san ta ba sai na gama ga harkar. Na san nauyin abin da aka shiga tsakaninmu, aka fasa da aka ratsa, aka taro tsakaninmu, amma duk da hakan dai ragowar da kenan sai da muka kai gaci 100%. So kun ga wato wani aiki ne na Ubangiji, nuna buwaya ɗayan farko, sannan da nuna ƙudura ɗayan farko a ɗayan layin kuma. Muka yi nasara cikakka, kuma daga baya aka zo aka ce a'a, ba haka ba, kuma muka yadda ko kaza ba a kashe ba a cikin wannan muhawara, ba a kawo ba ma muhawara. Da kanmu muka zo muka ce mun yarda da hukuncin da Allah ya yi, kuma muna jiran mu ga abin da Allah zai mana, domin zai yi wani abin Allah yadda shi. So bisa ga haka ina kira ga mu ƙara haƙuri ko mu ci gaba da wa wannan jiha ta mu addu'a samun zama lafiya. Dalili shine cikin duk mutum 10 da suka jikkata a cikin wanga ainihin ta'addanci da ake yi, in Allah ya so 9 zuwa 8 namu ne. Wannan ko shakka ba ne, alƙalumman zaɓe suna iya nuna haka. Saboda haka mu adda ragowa, mu muke da asara, domin mu ne muke tare da mutanen shekara 20 aka ɗauko aka yi tahiya, wasu suna raye, wasu 'ya'yansu ne, wasu 'yan uwansu ne, yau har inda muke zuwa yau. Saboda haka mu muke da asara, kuma duk abin da aka yi mu asara akan mu ne. Muna roƙon Allah ya kawo mana da waɗannan bala'o'i da muke ciki. Abu na ƙarshe, ina tabbatar muku da cewa ina tare da ku a kowane irin hali. Kamar yadda kuka zo ku ce kuna tare da ni, ni ma ina tare da ku a cikin kowane irin hali. Abin da kuka yi shawara, ba ni abin da ni shawara ba, abin da ku kuka yi shawara kun ka bani shine za a zartar da yardar Ubangiji. Ana bi na bashi wanda yana ganin har yanzu ban biya ba, kuma zan iya kai na ba zan biya ba in koma ga Allah. Domin duk wanda ya zo ce na yadda da kai, na miƙa ma kaina, to ya sa maka igiya. To kai daga nan kasancewa ka zan bawa, shine ubangidanka. So aikin da za ka yi na ka tsira na wula'a da ya ɗora maka, na nauyin da ya ɗora ma nashi ya yadda ka shiga gaba in bi ka, so nauyi ne wanda abbabba. So shi ya gama komai kuma ya rage naka. So sai ka nemi taimakon Ubangiji ga yadda za a yi ka sauke wannan da Allah ya ɗora maka. So ina ganin a tahiyar da muka yo akwai buƙatar a ba da jagoranci kyakkyawa, wanda duk abin da za a yi ku ne za ku faɗa mana abin da za a yi, sannan kuma mu goyi bayan ku da duk abin da Allah ya ba mu iko ganin cewa za mu kai gaci insha Allah. Nan kamar yadda aka ambata cewa akwai mutane daga ƙananan hukumomi 14, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, har zuwa 10. Da wasu ma waɗanda ba cikin wannan tsarin ba, da waɗanda suke gida. Duka turaku ne a inda aka hito, kuma kowanne yana tsaye akan abin da muka aminta mu je mu. Saboda haka wannan tsari mun tabbata, kamar yadda kwamanda ya ce, in ka kalla sai dai ranka ya ɓaci. Domin kai ka sani abin da annan wannan wurin, abin da annan kai ka san baka iya fuskantar da adawa siyasance. Sai dai ranka ya ɓaci, to wannan kuma wannan kayan ka ne can ka je ka yi. Kuma duk wanda ke siyasa, kowaye, ban cire mai hula ba, kowa ake kira ne, zai ji baƙin ciki idan bai tare da mutanen da annan da waɗanda ba su nan ba. Sai dai ya ƙarin hali irin ɗan adam in zai iya, in bai iya kuma sai ya fara hauka, sai a gane cewa ya haukace. Saboda haka wannan haɗi ne na Allah, Allah ne ya haɗa wannan, kuma mun gode ma Allah da wannan haɗin kai da ya ba mu, kuma Allah shi ƙara ba mu. Abin da muke so a ƙara gyara niyya, jihar mu ta Zamfara ita akan gaba ga kowane irin al'amari. Idan muka sa wannan niyya a gaba, wanda ba kawunan mu ba al'umma, to babu ko shakka Allah ya zama tare da mu har ƙarshe. Kuma duk wanda Allah ya zama tare da shi to yayi nasara kuma zai nasara in Allah ya yarda. Saboda haka wannan jaraba da Allah ya mana, Allah ka ba mu ikon cinta, kuma Allah ka ba mu juriya. Wannan al'amari da muka saka gaba, Allah ka ba mu, in ka ba mu ka sa ya zama alheri ga wannan jam'iyya da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Ina godiya ƙwarai da gaske. Na sani kamar yadda shugaban wannan ƙungiya ya yi magana cewa mutane za su so su zo, kada a damu. Babu abin da ke damar da ni irin yanayin da ake ciki. Ba wai zuwan mutane ka damu na, bai damu ko misƙal zarratin.
Amma abin da ke damu shine yadda yanayin da ake ciki. Duk yau kana ɗan uwan da zai tahiya ko da kilomita 100 ne, to hankalinka ba zai kwanta ba sai ka ji an ce ya isa lahiya. To wannan ita ce damuwar kawai. Amma mun tabbatar da kuma Allah zai ba da kariya ga kowane al'amari, saboda abin da aka zo ibada ne kuma sada zumunci ne, kuma Allah ya alƙawanta samun kyakkyawan daraja wanda suke wannan aiki. Da roƙon Allah shi saka muku da alheri, kuma Allah maɗaukakin sarki ya mai da ku gida lafiya. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya hini gode muku. Assalamu alaikum.
Amin ya Allah.
To, jawabi. Bari za a baka dama wani lokaci ka tashi. To, a in mun tashi nan sai ku ɗan je ku ɗaukai minti 5. A mai girma gwamna da sauran muhimman mutane da suka zo daga wannan jiha tamu ta Zamfara, sauran manyan baƙi, muna yi maku godiya na dama da kuka samu kuka iso a wannan wuri domin ku jajanta. Kamin in kira malamin da zai muna addu'a, Malam Alfa ya gaya mun cewa akwai ƙungiyarsu ta permanent commissioners waɗanda su ma suna a wannan wuri, sun zo domin su jajanta ma mai girma gwamna. A mai girma gwamna, mu da muke a Zamfara, waɗanda da farko mun yi adawa da kai, daga baya kuma ka jawo mu a jiki muka zo muka zama tare da kai. Mu da muke a Zamfara, da Allah ya yo ka irin halin wannan gwamna kake yi da shi yanzu wanda muke da shi a Zamfara, da yana da mafi yawancin mu da an aika mu lahira. Mai girma gwamna, a lokacin da muke adawa mun yi maganganu irin na siyasa, amma saboda tarin iliminka da kuma sanin ya kamata kai da hankulinka, sai dai ka raba gidajenmu ka yi mana hannu a wani lokaci muna garin ka, ba ka ɓace mana komai ba. Amma mai girma gwamna, a yanzu hira guda ni ta kai ni gidan yari wata 4. Don haka mai girma gwamna, ba abin da za mu ce, mun san hankulinka, mun san alherinka, mun san taimakonka, mun san ƙoƙarinka. Duk wanda ke Zamfara ya san wannan. Don haka muna ƙara jaddada godiyarmu gare ka, kuma koyaushe muna miƙa godiyarmu da kuma addu'a zuwa gare ka. Allah ya ƙara yi maka buɗi a sauran rayuwarka da ya Malam Ali, kai za ka yi mana addu'a rufewa. Dama kai ne limamin wannan ƙungiya. Malam Ali Fari.
Ta 'yan kishin jihar Zamfara masu goyon Abdulaziz Yari ba. Akwai mata na ciyaloli guda 14, akwai advisors suna nan kamar yadda aka ambata, akwai Ittihad, akwai G20, akwai ma'aji ma'aji, duka suna nan. So dukkan ku ina muku godiya, Allah maɗaukakin sarki ya saka muku. Amin. Allah ya ku lafiya.
اللهم صل وسلم وارحم وبارك على سيدنا
Kai gama. Bismillah. Ni da Sardauna.
Kai gama.
Kai gama. Kai gama.
Yayi, yayi, to Allah ya ma albarka.
Yau kai muka dibi kasa ga inda ka riƙa fati, inda ka riƙa fati, In ci gaban mutane ake buƙata, Alhaji don an sani. Sai Alhaji ɗan Bubakar ya yi gwamna shekara ta 8, Zamfara kowa murna ya kai, don an yi muna titi jiha, kuma an ba mu wuta nan jiha. To an ba mu ruwa sha ƙasa ga kowa ba ya da sauran. To an ba mu ruwan sha ƙasa ga kowa. An ba mu ruwan sha ƙasa ga kowa ba ya da sauran. ‘Yan ci gaban matasa ake buƙata, Alhaji kuma an sani, sai kai Alhaji ɗan Bubakar. Ya yi gwamna shekara ta 8, Zamfara kowa murna ya kai, don an yi muna titi jiha, kuma an ba mu wuta nan jiha. To an ba mu ruwan sha ƙasa ga kowa ba ya da sauran. Don an ba mu ruwan sha ƙasa ga kowa. An ba mu ruwan sha ƙasa ga kowa ba ya da sauran. Azizu ɗan Fati ciya. Yau kai muka dibi ƙasa ga ɗan dai ka riƙa fati ciya. Yau kai muka dibi ƙasa ga
Inda ka riƙa fati ciya
ɗan dai ka riƙa fati ciya ma.
Inda ka riƙa fati ciya sai hamdala.
In ya lura da mu ya riƙa mu man In ya kula mu man dace da
Dace da In ya kula mu mun dace da sai hamdala.
In ya lura da mu ya kula mu
Mun dace da sai
In ya lura da mu ya kula mu.
In ya lura da mu ya kula mu mun dace da sai hamdala.
Wana gambaru yana yi mana girma. Jikan kaya ya ba wa na. Jikan kaya ya ba wa na. Jikan kaya ya ba wa na.
Gaskiya gare musu aiki.
Ta zo mu zo mu yi mai murna.
Kuma abin da duk muka muna in na gashe ban rasa samu.
Ku taso mu zo mu yi mai murna.
Kuma abin da duk muka muna in na gashe ban rasa samu.
Kullum zuwa maka kuma ba mu yake.
Babu wanda ya zaka gare ka ya ga abu bai ci abinci.
Kullum zuwa maka kuma ba mu yake.
Babu wanda ya zaka gare ka ya ga abu bai ci abinci.
Alfijiri haska duniya dan malam.
Jika na ke ya riƙa dangi ne ko na nesa ya zaka ya.
Alfijiri haska duniya dan malam.
Jika na ke ya riƙa dangi ne ko na nesa ya zaka ya.
Girma da arziki da bajinta, kyauta da hankulin jama'a ba a yawan In na taho ya ɗan mana kuɗi, ko ba ni na ya aika mun kuɗi.
Ya riƙe amana, Alhaji Baiwa ya kai a kai mana.
Alhaji Baiwa ya kai a kai mana.
Alhaji Baiwa ya kai a kai mana goma.
Kai gama Gusau ya kyauta.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Kai gama Gusau ya kyauta.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Allah Mansur Gusau yana mana girma.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta. Gaskiya gare Musa aiki. Raken Bakura Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Audu na Alfa. Turakin Bakura Audu na Alfa.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Rabi'u yana mana girma.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Dan masani Rabi'u yana mana girma.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Sha'a ya ka dukan mutunci.
Alhaji ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Alhaji ya ce saboda kai ya ka
Alhaji ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Duk makiya shehu ba ni son su, masu buƙatar shi a masoyana. Duk girman mutum da kuɗi, ko kuma girman mutum da kyauta. In duniya duk ya karabewa, Alhaji ni ban zuwa gida ne, ba wani gwamnan jiha ba can, ni ko da shugaban ƙasa. In ya zan
Baya son ka bani buƙata.
In ya zan baya son ka bani buƙata.
In ya zan baya son ka bani buƙata.
Sha'aya ka duka yana mana girma.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Sha'aya ka duka yana mana girma.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Dan Maliki yana mana girma.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Haji dan Malikin gidan goga.
Sai ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Haji dan Malikin gidan goga.
Sai ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Shatiman na huce mana girma.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Na gode ma buhu ya kyauta.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Alhaji ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Alhaji ya ce saboda kai ya ka kyauta. Gaskiya gare bisa aiki.
Ku taso mu zo mu yi mai murna.
Kuma abin da duk muka murna in na gashe ban rasa.
Na gode kogunan Gusau ya kyauta.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Alhaji mota da ni biɗa ka miƙa. Gaskiya Na gode ma koguna ya kyauta.
Gare bisa aiki. Mota da nufi daga ka miƙa.
Mota da ni biɗa ka miƙa.
Mota da nufi daga ka miƙa. Gaskiya gare bisa.
Ta kwari gumi Audu na yaba mashi girma.
Ya ce saboda kai ya
Ta kwari gumi Audu na yaba mashi girma.
Ya ce saboda kai ya ka kyauta. Gaskiya gare bisa aiki. Alhaji ya ce saboda kai ya ka kyauta.
Sarki ya ki tsaro. Gaskiya gare
Kuma abin da duk muka murna.
Yan ware Bello ya mana girma. Alhaji na gode Bello yan ware.
Nura. Za su zo su gaisa da shi. Dan yi kaɗan ɗan ɗauka. Na san. Na san, na san, na san. Zagayo ta can, zagayo ta can. A ƙwarai ku. Gwamnati. Ita kallo. Nan ne. Ya. Live ne ma ana ganin ka canza ba.
Dole ne wanga in abu ya kai grand taron da iya kuma muna zuwa live abu muke. In abu ya kai grand dole ne dole mu yi wannan grand.
Eh, dole ne sai kun Eh.
Eh. Yana nan yana Abba ya kana kallo na ne. Ni kake kaga followers ko sun sauka sai da kai 100 and wani abu. Wallahi.
A ƙwarai ku.
Jawabin da za ka yi live muke yi.
Ciya wai ba zuwa dai da.
Eh.
Kuma na ce tun ɗazu muka yi ta biɗa. Dan hasko wayan ga abokan nawa.
Eh.
Na ce tun ɗazu muka So abin nan can kaya ɗaya nan. Lahiya muka yi. Ba dai kun kawo kanku ba. Ni ba ni buƙata ya ba. Cewa ne ba dai kun kawo kanku ba.
Mun kawo
Magana ta ƙare.
kuma za mu mai da kanmu. Kuma za mu mai da kanmu.
Sai ko na bature zai fara yi.
Eh.
Na yi magana
Ana maliki.
Live ake wa.
Live ko za akwai abin da za ka
Ya?
Live ake.
To ba su.
Bismillah.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuke gani daga kai tsaye daga gidan mai daraja tsohon gwamna a nan Maitama Abuja, da kuke ganin babban shugaban wannan ƙungiya da suka kawo ziyara ta ban gaisuwa da ibtila'in abubuwa da suka faɗa mai girma tsohon gwamna, wanda a yanzu kuna ganin shugaban tafiyar, jagora kuma komanda, Alhaji Ibrahim na Bature Shatima na wuce, kuma za ku ji daga bakin shi domin zai ɗan yi ɗan gutun jawabi. Baba, bismillah.
Wanda ya kawo mu nan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya kawo mu gidan mai girma tsohon gwamna, rashin lahiyar da Allah ya jarabe shi da shi, dukkan 'ya'yan jihar Zamfara wanda muke tare da shi shine muka zo ƙarƙashin jagorancin Zamfara State Patriotic Association, ƙungiyar ci gaban jihar Zamfara. Wannan shi ya kawo mu, kuma mun gan shi, mun ga lafiyar shi da kuma ƙarfafa mishi da fata ta alheri. Allah ka ba shi nashi na chairman. Wannan shi a buƙatar mu gare shi, kuma muna godiya ga abin da ya yi muna. Muna godiya ga abin da ya muna. Bayan wannan, mu mutanen Santaral muna godiya gare shi kamanta mu da ya ba mu gwamna a Santaral. Ba mu mance shi har abadan duniya da ayyukan da ya yi na alheri iri daban-daban. Wannan shi ya kawo mu, kuma alhamdulillah, Allah ya saka miki da alheri.
Allah ya saka da alheri. Ga kuma Malam Mani, Malam Mumuni, masamar Mudi, Matawallen Lambar Koyo. Saura dai abu zan iya ba don ubana ne. Malam Mani, me zaka ce, Honorable Malam Mani?
To, wato ba abin da mu ce mu ci mu ƙara gode ma Allah ga halin muka samu kanmu na jin daɗi duk da jaraba da Allah ya zama gare ta. Mun yarda da kaddara kuma mun ɗauke ta, Allah zai muna mahita. Kuma muna godiya ga 'yan Central Zone da suka gane mai girma Honorable Abdulaziz Yari tsohon gwamna ya masa adalci da ya ba su gwamna a zone ɗinsu. Kuma har gobe na sun shirye yake da tabbatar da wannan gwamna in Allah ya ba mu dama. Allah sa su riƙa amana, Allah sa su riƙa mutunci, kuma Allah sa mu mai lahiya. Na gode ƙwarai.
Kuma duk da haka muna tare da babban coordinator na tafiyar gidan Gamjin Gusau, Dr. Dauda Lawal Dare, Alhaji Ahmad Garban Yandi, shi ma za mu ji daga bakin shi. Allah ya taimake ka, wani irin farin ciki kake da shi yau?
Yau, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau alhamdulillahi muna cikin farin ciki, duk da yake ita rashin lahiya in ta samu dan uwa ba abin jin daɗi ba ne. To amma dai mai daraja His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, to ranar da ya dawo daga Turai, toran nan gidan ga cike yake, duk wanda a wani abu Najeriya ya shigo gidan ga domin ya jajanta mashi ya kuma gaida shi ga irin halin da yake cikin rashin lahiya ƙawahun shi. To alhamdulillah, wannan ya nuna cewa yana zanne lahiya da jama'a, yana zanne lahiya lau da kowa da kowa a Najeriya gaba ɗaya. Gida kullum cike yake da jama'a masu wata alheri. Muna godiya ƙwarai gare shi da irin yadda yake ta jagorancin shi na jama'a jihar Zamfara State. Kuma muna roƙon Da alheri. Sai a kai ba ko.
Ga mai gida ga mai gida, mai gida mutum.
Live ne.
Eh?
Live.
A da Allah.
Kuma muna tare da Honorable Umar Jibo Bukkuyum da Latin Barko. Barka da dai, muna yi maka barka da warhaka.
Masha Allah, barakallah.
Ga ka a cikin tawagar dattawa masoya tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, domin wannan ziyarar da kuka kawo masa domin duba lahiyarsa. Ya kuka same shi?
Alhamdulillah, Malam Dahiru, kamar da wanda ka gani, kuma kamar yadda kaga gida ya cika ko ina, ba ma gida ba, anguwa gaba ɗaya ta riga ta cika. Kuma alhamdulillah, ya zan na samu wajen kwana 4 a nan domin zakuwa duba ganin mai daraja a rashin lafiyarsa. Kuma alhamdulillah, kullum kana ganin lafiya karuwa take yi, kullum karuwa take yi. Na gama wani bijiya sai da an ka zo ana ce mai, ranka daɗe, ga sandarka, ga sandarka. Wato kamar yadda ka sani da ya zan ina da irin wannan experience, in ka gama ta haya da sanda har wani bi ya batta, to sauƙi ya fara samuwa. To shi ashe da cewa mai daraja Abdulaziz Yari Abubakar, insha Allah sarki sauƙi kullum yana shiga shi. Kuma muna ganin yadda jama'a ke ɗururuwa na ciki da na waje, suna zuwa suna taya shi da jajen wannan abu da ya faru. Kuma alhamdulillah, all things being equal, is getting better, very well, very well, very well. Thank you very much. Masha Allah.
A yanzu kuma muna tare da ɗaya daga cikin dattawan jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Honorable Abdullahi Alfani Kufoji. Dattijo, muna yi maka barka da warhaka.
Salamu alaikum.
Kana daga cikin wato kwamitin dattawa wayanda suka kawo ziyara domin duba lafiyar tsohon gwamnan jihar Zamfara wanda ya samu targaɗe a kafarsa. Ya kuka same shi?
Alhamdulillah. Da yake dai muna tare da kai, duk abin da zan faɗi kai shaida ne. Dukkan ba Ubangiji zai jarrabe shi. Kuma kamar da Allah ya ce, idan ya yi ma jaraba ka karɓa, kuma zai baka sakamakonta da lada. Don hakan ga a halin yanzu abin da Allah ya saukan ma Abdulaziz ya zama taki, saboda kaga tun yana tafiya da sanda har ya kai fage yanzu yana iya aje sanda ya yi tafiya ta yi, saboda kudura ce ta Ubangiji.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah.
To madalla, yanzu kuma ina tare da wani daga cikin wato tawagar da ta ziyarci shi mai girma tsohon gwamna a gidansa a yau. Da farko, ko za ka gabatar mana da kanka?
Sunana Honorable Kabiru Moyi, Birnin Magaji.
To Honorable, gashi kun zo kun duba shi mai girma tsohon gwamna. Ya kaji da ka zo ka same shi a yau?
Hakikanin gaskiya na ji daɗi sosai da same shi, jikin shi ya samu sauƙi. Kuma na ji daɗi sosai da na ga ainihin irin fuskokin da suke wannan wuri, wanda cewa jumlatan kai kasan Zamfara State ce a nan, jihar Zamfara ce.
To akwai bayanai ko kuma jawabi da ya yi muku. Menene ya fi ɗaukar hankalinka a cikin jawabinsa?
To daga ciki mahi ɗaukar hankali na shine jawo hankalinmu da cewa ba mu da wata jiha sai Zamfara. Kuma wannan abu ya fahimci tun daga iyayenmu 'yan shekara 70 zuwa 80, irin su Salihu Mai Buhu Gumi da irin su Shatiman Nahuce, cewa wannan muna ƙoƙari ne mu ga mun samar da jihar Zamfara wa 'ya'yanmu, har zuwa shi, har zuwa ire-irenmu da muke sa'a da shi, cewa ba muna yin wannan abu ne don kanmu ba, muna yi ne don ganin cewa mun ma 'ya'yanmu foundation a samu Zamfara ta gaskiya, Zamfara mai dorewa, insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Okay, to.
Gaskiya ya ce.
Gaskiya, ko haka? Ya haka?
To madalla, yanzu kuma muna tare da Honorable Aliyu Ango Kagara, tsohon ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara, kuma zaɓaɓɓen ɗan majalisa kamar yadda al'ummar jihar Zamfara suka sani a Shekara ta 2019. Honorable, kana ɗaya daga cikin ɗimbin al'ummar da suke a nan gidan mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma shugaban jam'iyyar APC mai jiran gado da yardar Allah. Menene a yau ya fi burge ka a cikin wannan gida?
Alhamdulillah. Wato Haji Dahiru, kamar yadda ka gani wannan gidan kamun ma yau kullum haka yake, kuma mutane ne daga jihohi daban-daban suna zuwa. Yau ne kamar ta zama rana ta mutanen Zamfara su zo domin su duba wannan jagora namu game da wannan taskare da ya samu. Alhamdulillah, kullum kullum da ka sani wannan gida haka yake, manya da ƙanana suna zuwa saboda yadda zuciya ta take haka Allah ya kawo mashi mutane masu mutunci, masu biyayya, masu kana'a, wanda ba su da kwaɗayi sun ka tsaya tare da shi. Kuma insha Allah ko jibi ko gata za ka ga irin wannan mutane tare da shi.
Ya yi jawabi mai tsawo ga dimbin jama'a da suke a cikin wannan gida. A taƙaice ba za ka yi mana bayanin menene ya fi jan hankalinka a cikin wannan jawabin da ya
Alhamdulillah, cikin jawabi dai abin da ya fi jan hankali na bai wuce yanda yake kira gare mu cewa mu gane wannan yaƙi da muke yi muna yi ne don mu, ba wai don kawunan mu ba, domin kowa ya san Zamfara tana cikin wani hali, kowa ya san yau Zamfara tana hannun 'yan sari. Dole ne mu taru mu yi yaƙi domin mu ga mun karɓo ta hannunsu domin don ɗiyanmu da jikokinmu. In ba haka ba, Allah ɗaya sai da Zamfara za ta kasance.
To muna godiya, Honorable Aliyu Abubakar.
Dan biyo na biyo na biyo.
To halin yanzu kuma muna tare da mai girma shugaban kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Muhammad Kamada mai birnin Magaji, wanda yana ɗaya daga cikin ɗimbin jama'ar da suka halarci wannan gida na tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Zamfara, domin duba lafiyarsa. Honorable, za mu so a taƙaice kai muna bayani ya kaji da ka zo ka samu shi mai girma jagoran jam'iyyar APC a wannan gida.
To alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske domin na fahimci yadda ma ake tunanin rashin lafiyar. Alhamdulillahi, Allah ya ba shi sauƙi sosai, kuma muna godiya ga Allah da ya sauƙaƙe mishi wannan rashin lafiya. Jama'ar da na gani kuma sai in ce alhamdulillahi, domin in dai maganar siyasa ce ake yi, to wayannan mutane alhamdulillahi su ne siyasar jihar Zamfara. Alhamdulillahi, Allah ya kai mu lokacin da za a fahimci abin da ake ce ma siyasa. Komin kujera ce.
Na san yaya na wallahi.
Kace haka nan ko?
Haka. Ba rago ne.
Da ta wani aje? Eh, ki bari mu sallah. Na gane su.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.